Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya 'yan uwana, ina mana barka da yammaci. To, sunana Bazallah daga nan ƙasar Jamus. Dama mun saba ko da yaushe gaskiya ce za mu faɗa billahi ilallahi, ko ta wasu daɗi ko ta musu rashin daɗi, mu dai za mu faɗa. To kuma musamman akan waɗannan abubuwa da yake faruwa na game da wannan rigakafi ta cutar corona. A lokacin da aka fara corona har kawowa yanzu, mun yi bayanai iri-iri akan corona ba ita ce abin tsoro ba, Allah ya kamata a ji tsoronsa ba corona ba. Wasu sun ji daɗin bayanan haka, wasu kuma zagi da yi mana fata iri-iri na tsiya. To kuma sai gashi tun da ake koronar har kawowa yanzu, Allah bai taɓa ba mu ikon gaza abin da muke yi ba. Shi yasa mun ƙara dawowa inda masu waɗannan kalaman ga mu nan dai mu ɗin ne dai har yau har gobe. Ni ne Bazallah. Na zo akan wannan rigakafi sabida 'yan uwana, musamman bayanai suna ta fita game da waɗannan rigakafi, to da harshen Turanci ne yake fita, kuma muna ƙoƙari muna ɗaukowa muna yin posting. To akwai waɗanda ba su jin Turanci, musamman 'yan uwana waɗanda suke arewacin Najeriya da kuma wasu ɓangarori cikin Nijar da Ghana da musamman 'yan Sudan. Shi yasa in ka ce za ka daka ta yawancin mutanenmu na gida game da wasu abubuwa, in ka gani ka zo kana gaya musu, to abubuwan da wasu suke faɗa sai ya hana ka ka aiwatar da abin. To amma in ka tabbata abin nan da kake yi kana yin sa ne billahi ilallahi, to sai Allah ya taimake ka, kuma gajiya wannan da suke so su ga ka gajiya, sai Allah ya hana wannan gajiyawar ta zo. To shi yasa nake so in yi amfani da wannan dama wajen kira ga 'yan uwana, duk wani mai jin yaren Hausa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan rigakafi da ake yi ba wai a nuno hoton ana yi wa wani shugaba ko ana yi wa wani sarki ko ana wa, duk shirme ne. Shirme ne, su ai musu mai kyau. Amma mu talakawa, a kan biyan buƙatun waɗannan mutane, yawancin shugabannin Afirka mafi akasarinsu ba su ƙi ko al'umma Afirkan su ƙare ba don su cimma buƙatarsu. Wasu kuma za a tsaya a yi ja'in ja da su ne game da wannan abubuwa. Kuna ji dai abubuwan da suke fita, gashi nan su suke fitar da bayanansu da yaren Turanci, Turawan kuma, na cewa wannan cuta waɗannan mutane suna so lalle lalle sai an rage al'umma, kuma musamman al'umma Afirka. Afirkan nan me muka tsare musu? Ba wanda yake baka ci, ba wanda yake baka sha, ba wanda yake yi ma wani abu. Allah nan shi kaɗai yake maka. To shi yasa 'yan uwana musulmai da wanda ba musulmi ba, musamman 'yan Afirka, ba shugaba ba don ya fito an masa ko sarki, duk shirme ne. Su ai musu mai kyau, ko ai muku na bogin da ake so a yi. To shi yasa mutum kowane ne shi ya zo gidanka ko ya zo zai ma, duk yadda za a karka aminta, kar ka aminta. Domin duk wani tuggu, duk wani tuggu da makirci, ba na mantawa kwanakin baya na sha magana akan yadda wasu daga nan ƙasarmu, musamman wasu daga cikin malamai, wani yana magana akan polio, polio, kuma wanda yake a hassasa wannan bala'in shi ya ɗauki nauyin polio tun daga farkon ta har kawowa yanzu da ake yi. Ba na mantawa, polio ba wanda bai san irin illar da ta yi wa al'umma ba. Dama Asiya da Afirka polio ba illar da ba su yi musu ba. To shi yasa su waɗannan mutane ba waɗanda suka ɗauka shara kamar Asiya da Afirka. Asiya da Afirka. Shi yasa 'yan uwana ku kiyaye, Ku guji wata allurar rigakafin polio ko wani corona wace tsiya. Haka suka dinka yi, suna ta faɗi wa mutane gidadawa ba su waye ba, saboda sun ƙi yadda a yi musu wata allurar polio a wancan lokacin. Kuma abin da zai baka mamaki, waɗanda suke faɗa haka fa su ne fa waɗanda Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam suke furta ko da yaushe magana akan Allah, annabi, malamai ne magada annabawa. Amma fa su suke yin irin wannan maganganun, sun yadda. Abun takaici yanzu, banda abun takaici, ya za a bala'i yana tunkaro al'umma, addu'o'in da ake yi ko menene, mafi akasari an ce a daina, biɗa ne. Amma ga abin da bala'i yake ciki da sharri, kuma ana so a sa wa al'umma lalle su ba da amanna akan waɗannan abubuwa, su yadda a yi musu. Da haka ‘yan uwana na gida, wallahi ku sani, ba malami ba, ba ɗan siyasa ba, ba basarake ba, duk wanda zai muku magana akan wata allurar wannan rigakafi ɗin, kar ku aminta, kar ku aminta. Su in kuna gani ana yi musu a hoto, ana tura muku gashi na ana yi musu mai kyau, su mai kyan ake musu, mai kyan ake musu. Amma talaka ya za su yi wa talaka mai kyan? Ya za a yi su masa mai kyau? Shi yasa yan uwana, kada wani ya zo ya yaudare ku ko a zo a tai muku karewar gidadanci da jahilci da aka dinga faɗa akan wanda bai yadda an mai polio ba a da. Kai ni duk malamin da ya faɗi wani abu akan al'ummarmu, in jahilai ya ce musu, in daƙiƙa ya ce musu, in ma me ya ce, su ne silar ɗora wasu daga cikin malaman, su ne silar ɗora al'umma akan waɗannan duhun jahilcin, mafi akasarinsu. Duk wanda ya ce ma jahili, daƙiƙi, menene kaza da kaza, dan ka ƙi aminta da wani abu da baka fahimta ba, ka tafi a haka, kakkai mai kakka tanka shi, ka tafi a haka. Sai me? Mutum baya baka ci, baya baka sha. Kafin waɗannan allurai polio da can waɗanda aka haifa kafin polio, wa ya raya su? Allah. Da allurar polion ko allurar polion ce ta raya su? Allah shi ya raya su. To don haka shi zai raya na yanzu ma. Ku yarda da wani zancen banza. Shi yasa ni yan uwana, musamman iyayena, ina mai ba ku haƙuri. Ni a shirye nake da duk abin da zai faru da ni a cikin mutanen nan nake. Duk abin da zai faru da ni, ku ƙaddara abin da ma in ya faru da ni ba ku yi asara ba. Ko me zai faru da ni ba ku yi asara ba. Domin mu dai akan gaskiyan mu ne, ba mu tsoron ko ta mutu ko ta yi rai. Sai me? Ai tun da muka gane a duniyan nan dai, duniya da lahira, ba abin da za ka riƙa ka zama gwani. Tun da suka bari muka gane muka riƙa kuma, to fa ba wanda ya isa mu ji tsoronsa. Wa kenan? Tun da muka gane soyayyen manzon Allah alaihi salatu wassalam ita ce mafita, soyayyen manzon Allah alaihi salatu wassalam ita ce duk wani arziki, duk wata tsiya da kake nema a duniyan nan, ka ƙi bin soyayyen manzon Allah, ko ka ƙi bin Allah, ka ƙi bin manzon Allah alaihi salatu wassalam, duk wata tsiya ta tattara a wannan lamari. Amma duk wani abin alkhairi yana tattare da soyayyen manzon Allah alaihi salatu wassalam. To tan da suka bari muka san soyayyen manzon Allah, soyayyen manzon Allah mu ta yi mana tasarrufi, to babu wani mahaluki, babu wani mahaluki da ya isa in ya faɗa ko ya ɗaga hannu sai mun lankwasa shi wallahi. Shi yasa ina mai sanar da ku ‘yan uwana ‘yan ƙasar Najeriya, Nijar, Sudan, Chadi, Kamaru, duk wanda na san ni ina da mabiya ƙwarai da gaske a waɗannan ƙasashe da nake ambatowa, to ina muku magana da yarenku, kar ku yadda, kar ku lamunta. Kowane ne mutum zai zo ya muku fatawa ko kuma zai zo ya nuna muku shugaba an masa, kuma ku yadda, ƙarya suke. Muna cikin mutanen nan, mutanen nan abin da suke yi, su ba su yadda ko da kare ne ya shigo cikin ƙasarsu, to fa ba su yadda wani abu ya faru da wannan karen ba. Amma sun yadda ƙasar kowa ta kama da wuta. Amma in dai ka tsallake daga ƙasashen da suke so su kama da wuta ka shigo nasu, to ka zama ɗan gata, Ka zama shalele. Shi yasa suke baƙin cikin ganin wanda ba wani ba ko ba ɗan wani ba, wasu daga cikin masu kuɗin Afirka da shugabannin Afirka in sun gansa a ƙasashen Turai. Saboda mafi akasari abubuwan da suke zuwa su yi ko kai ma gashi kana yi, alhali kai ba shugaba ba ne ba, ba wani abu ba. Allah ya ɗauko ka ya so ka zo ka ga waɗannan abubuwa kuma ka yi. To shi yasa ‘yan uwana, kan wani ya zo ya muku wani ɗagawa, kuɗi ko wani muƙami, duka Allah ne yake bayarwa a lokacin da ya so. Kar ka ganka kana da arziki ko kana da mulki ko kana da wani abu da wanda dai na isa na takama, ka zo kana yi wanda ba shi da shi takama da tunƙaho. Kai da kake da shi, ba wai Allah baya son wancan ne bai bashi ba, kai ya baka. Shi yasa ‘yan uwana, mu musamman 'yan Afirka ba mu da abin da za mu kare waɗannan bala'o'i face addu'a. Kuma gashi addu'a abin takaici, wai in ban da renin hankali, addu'ar da ake mutane wasu suna cewa ba daidai ba ne ba, kuma amma suna ba da tabbacin a tsaya a yi suna so su ba da tabbacin wannan abin da yake mai illa ga al'umma. Kai, duk wanda yake so ya dinka raba mutane da irin waɗannan abubuwa, to wallahi wallahi kowane ne shi ya sani in yayi a nan ne akwai inda bai isa ba. Shi yasa mutuwa tana nan. Ɗan uwana, ku kiyaye, ku kiyaye wannan allura ƙarya ce. Duk wanda kuka ga an mai mai kyan ce, ko kuma an ɗauko alluran da cututtukan da suke damun masu kuɗi, an zuba ruwan allura a cikinsa, irin wannan kwalba allura ta wannan annoba, an zo an tsira musu, an zuƙo, kun gani ana nuna muku ai an yi wa wani, an yi wa wani. Ƙarya ne. Duk abin da yake alluransu ne dama na da wanda ake musu. Turai, iyaye na, yan uwana, ku yi haƙuri. Shigowa mun zo Turai sai dai su yi haƙuri, ba yadda za su yi da mu, mun riga mun zo. Ba mu jin tsoron baturen ko wani wanda yake goyon bayan bature. Shi yasa mu ta addu'a ‘yan uwana, mu ta addu'a Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane. Mu dai ba mu da abin da zai kare mu daga wannan abubuwa sai addu'a, sai addu'a. Da an zo an zagi ‘yan uwa, an ce musu daƙiƙai, an ce akan wata allura polio. Kuma kafin allura polio ɗin, mutanen da suka rayu, suka yi arziki, suka haihu, suka yi komai a waɗannan lokaci, allura polio ce ta yi musu? Ba Allah ne ya musu ba. To don haka annoba ce, in ma akwai annoba, tun da nake faɗa wannan ma duk ƙarya ne. Tun da ake corona har yau har gobe ba wanda ya taɓa cewa kakka fito waje, mu dai a inda muke. Amma shi yasa abun takaici a Afirka tun ga mutane suna haƙiƙi cewa kan abin da ga waɗanda abubuwan ma ya shafa, inda abin ya samo asali, su kansu suna ƙaryata abin, kansu suna ƙaryata abin. Amma mu kuwa duk wani abu da ya danganta inda za a roƙi Allah ya yi abubuwan, majami'a ne, masallatai ne, duk ana bi ana rurrufewa, ana bi ana rurrufewa. Shikenan sai mutum ya je inda zai je. Mu dai Allah ya sa mu dace. Ɗan uwana, ana mai ba ku haƙuri, sannan kuma dan Allah dan Annabi ku kula, wallahi ku kula. 'Yan Afirka so suke su ga bayan 'yan Afirka da ma kurin wai al'umma sun yawa. Mutum baya baka ci, baya baka sha, amma tsabar rainin hankali ba a kansa kake ba, ya biya addabe ka. To shi yasa 'yan uwana, ku yi haƙuri, ku shiga taitayinku, kar ku yarda da wani ko a sa wani ya zo ya bada wata fatawa akan waɗannan abubuwa, ko kuma wani ya zo ya dinga nuna muku hoton wani an masa kaza, ƙarya ce. In za ku kula, ku kula, ku kula. 'Yan uwana 'yan ƙasar Nijar, 'yan uwana 'yan ƙasar Sudan, 'yan uwana 'yan ƙasar Mali, duk Hausawanku ina tare da ku, kuma ina ganin saƙonninku, ina godiya. Yawanci 'yan uwanmu na ƙasarmu Najeriya, su mafi akasarinsu su ba su son hakan, su ba su son ka ga abu, su duk yawanci duk wani abu mai kyau ba sa ƙaunarsa, sai abu mara kyau. Kuma duk wani mutumin kirki 'yan ƙasan nan mafi akasarinsu ba sa ƙaunarsa, sai mutum mummuna, baƙi a ce mai fari, fari a ce mai baƙi. To shi yasa ina magana ne da yawunku, musamman 'yan uwana 'yan Nijar, 'Yan Sudan, Chadi da kuma waɗanda suke zaune a Libya da waɗanda suke zaune a Turai, waɗanda suke jin magana, ku yi ƙoƙari ku dinga sanar da 'yan uwanku wannan abun duk ƙarya ne. Kar ku yarda da su, kar ku yarda da su. Allah ya samu dace. Ina muku ko ina kowa da kowa fatan alkhairi. Waɗanda suka turo da saƙo ban samu na amsa muku ba, ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode, na gode. Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da alkhairansa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace. Shugabanninmu da wasu al'ummanmu, kurin mu addu'a Allah ya gyara zukatanmu tsakaninmu da shi, kuma ya shiryar da mu baki ɗaya, albarkacin manzon Allah alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma cikin wannan lamari kar ka yadda a raba ka da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kar ka yadda, kar ki yadda a raba ki da manzon Allah alaihi salatu wassalam, a sa ka kama wata hanya ta ba gaira ba dalili. Ga annoba nan tana addabar duniya, kuma warakar waɗannan masifu da bala'i, warakarsu kurin riƙe Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam, su ne warakar waɗannan annoba. Amma ka saki Allah, ka saki manzon Allah alaihi salatu wassalam, ka ce wani allura banza da wofi, Allah ya tsine mata albarka. Riƙe Allah, riƙe manzon Allah alaihi salatu wassalam, kakka yi wasa. Duk wanda ka ji ya gaya ma wani abu akan Allah ko manzon Allah alaihi salatu wassalam ko sahabin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ka kula sosai, ka kula sosai, ka auna abun ma tun daga harshe har zuwa kai, abin da ya faɗa zai iya ɗauka ma, ballantana haka iya furta shi. To don haka kar ku bari wannan zamani, zamani ne wanda ya shigo mai ruɗi, wanda kuwa wanda zamanin zai tafi da shi shine wanda ya saki Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Waraka wannan bala'i riƙe Allah da manzon Allah. Ɗan uwana, kar ku yi wasa da wannan lamari. Allah ka bar mu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah ka shiryar da mu, ka gyara zakatun mu tsakanin mu da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana, assalamu alaikum.